Gayyaci wanda zai mana shugaban ƙasar Najeriya da yardan Allah. Dattijo ya san Najeriya ciki da waje. Jiya ya yi magana ya ce, "Ni Atiku Abubakar na san ƙasar nan ciki da waje." Ya ce jiya ya yi wannan maganan. Ya ce ƙasar nan ba wai ana neman Inyamuri ba ne, ba wai ana neman Bayarabe ba ne, ba wai ana neman Hausa Fulani ba ne, ana neman ɗan Najeriya ne, kuma gashi nan a zaune. Mahassada, 'yan ƙarya, 'yan wuta suka juya magana, suka ce wai ya ce wai kar a zaɓi wasu. Ya faɗi haka? Ya faɗi haka? Ku yi musu yo. Ladies and gentlemen, it is time to bring to the microphone, by the grace of the Almighty God, the next president of the Federal Republic of Nigeria. But an ce kafin shugaban ƙasa ya yi magana, akwai wani gwamna baya surutu. In ya zo zai yi foundation na aiki, bai kiran Channels da AIT a zo a yi foundation za a yi ba. Baya kiran mutane a zo a yi foundation laying. Shi aiki yake zunzurutu kuma ba surutu, yadda gwamnan Sokoto yake yi. Ba wahala, magana ma a hankali yake, kuɗin shi ma a hankali yake kashe. Ko ba haka ba? Ku ce gentleman, ku ce gentleman. A cikin magana mai na ga muku, na ce muku ba shi da hayaniya, ba ya damu. Yanzu ma ya tura ya ce ba sai na yi magana ba, tunda mai gida na ne. Ko ba haka ba? Saboda haka bari in kira jagoran tafiya, next president of the Federal Republic of Nigeria, by the grace of God, Alhaji Atiku Abubakar.
Baba ne ya fara zambuɗe baki. Wani alfadari yana shirin ya kai yaki. Wani kayan mala shi ke jin da kura ba ta tage ta. Wani za a fara kayan ta. Gishiri ba sa fito ne ba. Shi ma jana ba za ya musa ba. Na ga kyau ba tana ganin kosai, amma zan uwa da tattasai. Da biyu lokaci ta kula sai bana kafadar ku za ta daura sai sai kun ta kuma ku shirya ba.
Jama'a, wannan da ya waƙa yanzu, ku ce Allahu Akbar. Sani Bello ya ce kai da ke waƙa yanzu an baka mota. Na yi kuskure, ya ne? Musa Bello, Musa Bello ya ce an baka mota. Musa Alhaji.
Wancan live na yi amma ba abin da na.